Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubali, wato Dr. Rayyan, babi na 78. A can Moscow kuwa, ba zato ba tsammani ya ji ta tallafa kansa like yaro a cinyar maman shi. Dan sun koyawa ta yi kaɗan tare da manna masa jakullanta akan bakinsa. Kamar zautacce haka ya manna harshensa akan nipples ɗin cikin salo mai ratsa jiki. A haka bacci ya ɗauke su. Washe gari tun safe da ya fita bai dawo ba sai kusan ƙarfe 9 na dare. A gajiye ya tura ƙofar falon cikin kasala, gajiya da bacci mai nauyi da yake ji. Jin motsin shigowarsa ne ya sa ta jiyo ta sausan murmushi ta sake tare da miƙewa tsaye ta nufe shi, yayin da shi ma cikin falon yake tahowa tare da buɗe mata hannunsa. A hankali ta faɗa ƙirjinsa. Ya ja sassanyen numfashi tare da mai da hannunsa ya rungume ta. Cikin sanyin murya mai cike da alamun barci ya ce, "I missing you so much, Janna." Murmushi ta yi tare da lumshe idanuwanta. Allah ko? Kan shaidan sun kure manna mata kiss a goshi tare da cewa, "Sosai ma kuwa." Dan sake shi ta tare da cewa, "To ai dai yanzu ga ni ga ka." A can Ethiopia kuwa, shiri na musamman mami da ahalinta suke yi baki ɗayansu. Zaune suke a falon yayin da duk sun tattara komai na gidan sun kimtsa. "To, amma mami, in mun je za mu ɗan jima ko?" cewar Zaitun cikin sakin murmushi. Mami ta ce, "Ana gama biki za mu dawo, kin ga fa azumi ya kusa, dududu kwana 11 ya rage." Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta yi shiru. Ganin Riyam Nasar da ya shigo sakale da waya a kunne. "Ya Ramadan, insha Allahu ranar Juma'a da yamma uwar haka muna cikin Kano, tunda dududu tafiyar awa 5 da mintuna ne tsakanin Ethiopia da Najeriya." Cike da jin daɗi Ramadan da ke zaune gefen Abba ya ce, "Kai, alhamdulillahi, duniya za ta yi mana daɗi, gidanmu zai dawo kamar da." Da sauri Riyam Nasara ya ce, "A Ramadan, to Hamma Rayyan fa yaushe ne za su iso?" Cike da jin daɗi Ramadan ya ce, "Insha Allah su gobe Alhamis dai za su iso, sai dai ka san su dole isan dare za su yi." Da sauri ya ce, "Awa nawa ne Moscow zuwa Najeriya?" Kai ya Ramadan ya ɗan jinjina tare da cewa, "Awa 12 ne fa har da 'yan mintuna. Dama suka yi sa'a Najeriya tare suka samu babu juye." Da sauri mami ta yi Riyam Nisra da uwa jin yadda ya daka tsallen murna, kana ya fara rawa da juyin farin ciki. Mami ya miƙa wayar suka ci gaba da magana da Ramadan ɗin. Najeriya. Alhaji Idi Sale Dakata ne rungume da Barista Kabir cikin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillahi Kabir, na ji daɗi, ka ce ranar Asabar Junaid zai fito ko?" Cikin tabbatarwa Barista Kabir ya gyaɗa masa kai tare da cewa, "Sosai mako." Kuma rungume shi yana mai jin daɗin ɗansa zai fito ya taya shi ya ƙarƙanin nasa. A Moscow kuwa tuni sun gama shirye-shiryensu na tahowa gida Najeriya, yayin da Jannat take ji kamar ƙara jan lokacin ake yi, har ga Allah ta yi kewar ƙasarta. Ƙarfe 9 daidai na dare, zaune take bakin gado cikin wasu tattausan kayan barci, sai kamshi take bazawa, tana riƙe da waya, fuska cike da murmushin jin daɗi ta ce, "Insha Allah abba na, gobe uwar haka dai muna tare ai da su Hafiz." Murmushi mai sauti Barista Kabir yayi tare da cewa, "Lalle fa ke daga dawowa sai in gayyato su Hafiz, ai da kwa huta tukun." Cikin zaƙuwa ta ce, "Ayya abba na, dan Allah a kawo min su." Cikin tausasawa ya ce, "Insha Allah zan kawo su, amma ba daga ran da kuka dawo ba, sai ranar Juma'a sai in kawo miki su ko?" Cikin natsuwa ta ce, "To abba na." A can sashin Rayyan ko a karo na barkatai ya kuma kalli ƙofar ɗakin sai yana mai tsamayin shigowarta. Ya fesar da numfashi tare da kallon time a wayarsa da yake lallatsawa. A hankali ya miƙe tsaye, musamman ya zura jikin aljihun jallabiyarsa da ke jikinsa, kana ya fita a ɗakin. Kai ya jinjina tare da kwaɓa fuska lokacin da ya sauke idanuwansa kan jakunkunan Jannat. Tun ɗazu ta fito ta jera su a falon. A hankali ya tura ƙofar ɗakin nata tare da makarkiyar sallama. Ido ya limshe kana ya buɗe su a hankali. Jiyowa ta yi da sauri tare da zuba mishi ido, shi kuwa kwaɓa fuska ya yi tare da tura baki like yaro. Hannu ta miƙa mishi tare da yi masa murmushi. Kafaɗarsa ya maƙe kana ya tsaya a tsakiyar ɗakin. Cikin sauri ta mai da hankalinta a wayar da take yi. Jin Barista Kabir na cewa, "Janna, sai da safe ko, na ji kamar kin fara jin barci." Haka nan ta tsinci kanta da yin hamma tare da cewa, "To abba na, Allah ya ba mu alkhairi." "Amin ya Allah," ya ce tare da kasa kiran. Da sauri ta ijiye wayar kana ta miƙe ta nufi gare sa. Cikin sakin ɓoyayyen murmushinta ta faɗa ƙirjinsa tare da rungume shi. "Sorry, me nayi kuma za ka yi fushi da ni?" Still bai saki fuska ba sai ma tsayuwarsa da ya gyara. Cikin kulawa ta ce, "To na tuba, ka yafe min tun kafin in san laifina." Ta kara maganar tana mai cusa yatsunta cikin rigarsa. Kana ta yi rigirgine manna lips ɗin shi ta yi kan tattausan lips ɗin shi. Cikin amintaccen salo ta ɗallashe su. Washe gari misalin ƙarfe 6 daidai suna tsaye a tsakiyar falon. Wannan banasaran na tsaye gefe. Rayyan ya miƙa masa key ɗin gidan da na mota, kana da ya kalli Dr. Suleiman da ke tsaye yana cewa, "Dan Allah mu tafi, ka fa san 7 daidai jirgin mu zai tashi." Ya kara maganar yana bin bayan basanaken da.
Sauran jakunkunan su yayi gaba. Shi kuwa Rayyan juyowa ya kalli Jannat da ta lumshe idanuwanta, kana ta buɗe su a hankali. Tana kallon tsakiyar falon tare da jujjuyawa, murya a narke ta ce, "Nan ƙasa ta Moscow ƙasa ce ta musamman da ta shiga tarihin rayuwata. Ina son wannan gidan, zan ci gaba da son shi har iya rai da mutuwa na." Ta kira sunansa a hankali cikin rawar murya. Da sauri ya matso gabanta cikin wani irin raunataccen yanayi ya ce, "Na'am Janna." Idan tana ciko da hawaye ta ce, "Babu wani gida da na so a faɗin duniyar nan kamar wannan gidan. Har abada kuma ba zan so wani gida ba a duniya dai kamar sa. Aljanna ita tafi na fi so, sai kuma wannan gidan, domin gida ne da ya kasance jigon wasu abubuwa na rayuwata da ba zan mance su ba muddin ina numfashi." Ta kara maganar hawaye na sufuce mata. Cikin sanyi ta ce, "A ina kewar gida, amma ji nake kamar in na tafi ba zan sake zuwa nan ba. Kuma gidan ya zame min abokin rayuwa. A watanni 4 na rayu da ni da shi babu shamaki. Na fuskanci ababe masu yawa a jiki. Duk da na san ba ni da hurumi a cikinsa, amma tabbas Moscow ta yi min sanadin samun sakakkiyar rayuwa." Ta kare maganar tana faɗawa jikinsa. Haka nan wani irin rauni ya rufe sa. Tallafa kanta yi tare da ɗaura harshen sa kan haɓarta da hawaye ke kwaranya. Da sauri ta lumshe idanuwanta jin harshen sa yana lasar dukkan hawayenta da ke kwaranya. Daidai lokacin Dr. Suleiman ya kuma leƙowa cikin zaƙuwa ya ce, "Haba dan Allah, ya isa haka, a ce mutane kamar tantabaru tare fa za ku tafi, dan Allah ku fito mu tafi, kada fa mu makara." Da sauri Jannat ta janye jikinta daga gare shi tana mai gyara mayafinta. Shi kuwa Rayyan hannunta ya kamo, kana suka nufi hanyar fita. Suna tafiya tana waiwayen gidan. A haka har suka fita, rufe gidan yayi, kana suka shiga bayan motar suka tafi. Tafiya kaɗan suka yi suka tsaya a Metropolis Shopping Mall bisa umarnin Rayyan. Hannunta ya kamo suka fita a tare. Hararar Dr. Suleiman yayi jin yana cewa, "Ya salam, wallahi in ka samu ka makara ka cuce ni, don duk buri na yau da matata zan kwana." Bai kula shi ba suka shiga ciki. Wasu irin datsa-datsan kayayyaki masu masifar kyau ya saya mata kusan kala bakwai. Kana ya ji chocolate ɗinsa kala-kala, sannan suka wuce gefen kayan ƙawa namu na mata. A bakin wurin ta tsaya saboda kiran Barista Kabir da ya shigo wayarta. Shi ko shigewa ciki cikin minti 4 ya fito da wata 'yar ƙaramar box. Hannunta ya ja suka je wurin biya. Sai dai hankalinta na kan wayar da take yi. Jin kuɗin da aka kira ne ya sa ta juyowa da sauri don ba kuɗi ne na wasa ba. Shi kuwa katin sai mika musu suka cire abin su, kana suka fita da ma'aikatan. Ya fat ƙarfe 7 daidai jirgin su ya tashi. Wani irin sassanyen numfashi Janna ta fesar tare da lumshe idanuwanta ba. Ta jingina da jikin kujerar a hankali ta ce, "Ina kewar Moscow tun yanzu." Bai ji mai ta ce ba, sai dai ganin yadda ta yi ne ya sa shi jawo ta jikinsa ya manna kanta a kafaɗarsa yana mai shafa fuskarta da hannu ɗaya. Dr. Suleiman ko yana can bayansa, haka yasa bai san wainar da suke toyawa ba. A hankali jirgin ya fara ratsa sararin samaniya. A nan gida Najeriya ko yau tun sassafe mami take kicin, in ta ɗan gaji ne ta je ta huta, haka ne yasa har yanzu ƙarfe 7 na dare bayan ta isha kenan tana ciki. Aikin tarbarsa take yi babu kama hannun yaro. Ramadan ne ya shigo kicin ɗin yana mai shakar ƙamshi, kai da jinjina tare da cewa, "Wow mami, wannan ƙamshi haka duk na shalela ne?" Murmushi ta yi tana mai kwashe pepper chicken ɗin da ke zubawa wani irin masifaffen ƙamshi. Da sauri Ramadan ya sa hannunsa ya ɗauki plate tun da ƙwalalliyar zabuwar ya soka a fork ya saka a kan plate ɗin. Kana ya zauna a kujerar da ke gaban ɗan table ɗin da ke tsakiyar kicin ɗin. "Daidai gidan su Rehana za ka je bako?" Mami ta tambaya tana mai motsa kunun gombawa da ta zuba wa zuma. Kai ya ɗan rausaya tare da hiɗiye naman da ya tauna, kana ya ce, "Ita nake son zuwa Kamto, amma yanzu Hamma Rayyan ya kira ni sun kusa Abuja. Kuma ya ce ƙarfe 8 daidai jirgin su zai taso zuwa Kano. Wai kada in shanya su same ni a can, so zan bari sai na ɗauko su zan je a tsatsaye ne." Ta ce ba taɓa baki mami ta tare da cewa, Ni Rukayya, Allah dai ya sa a yi auren nan lafiya kowa ya huta. Wannan jarabar naci haka." Baki ya ɗan tura tare da cewa, "To amma fa mami, tun jiya da rana fa rabona da ita. Yau tun da gari ya waye ban ganta ba, bata ganni ba." Kwafa ta tare da cewa, "Allah ya kyauta." Amin, ya ce yana mai ci gaba da cin namansa. Sai 7:30 ya miƙe tare da cewa, "Bari in je in yi alwala in tafi masallaci dan ban yi isha ba, daga can kuma za mu wuce airport ɗin ni da Hadi da Baba Maudo." Cikin jin daɗi ta ce, "To Allah ya kawo ku lafiya." Amin, ya ce yana fita. Ita kuwa mami side ɗinsu ta wuce, a falo ta samu Abba da alamun masallaci zai tafi. Cikin mamaki ta ce, "A'a, yaushe ka dawo daga wurin Barista Kabir ɗin? Lafiya dai kam? Ya ce yana son ganin ka, ba dai wani abu ba ne ba kam?" Cikin yanayin da akwai abin da ya ɓata rai ya ce, "A ba komai, kina kicin na wuce baki ji ni ba ne, ina sauri ne, naga lokacin sallah na gotawa." Ya kada maganar yana fita, har ya je bakin ƙofa kuma ya ce, "Yauwa, an gyara site ɗin Jannat ko?"
Eh, an gyara, a gyare yake, amma ai itan ba ka ce in sun dawo saman za su tare site ɗin Rayyan ba, sauran da ƙasa aka sauya masa kayayyakin site ɗin nasu. Cikin tsuge fuska ya ce, "To na fasa. A inda take da kafin su tafi za ta zauna, in sun dawo can za ku kai mata kayanta. Ban amince ta je inda Rayyan yake ba, kuma shi ma ban lamunce masa shiga nan site ɗinta ba." Cike da mamaki ta ce, "To kuma ka san Riyam Nasiru da 'yar uwarsa da mahaifiyarsa za su taho gobe, kuma nan ne masaukin su." Cikin bada umarni ya ce, "A yi yadda na ce." Da sauri ta ce, "To." Daga nan ya fice, ita kuwa da idanu da takarda cike da mamaki. Ƙarfe 8:45 daidai suka fito harabar inda masu ɗaukar matafiyan suke. Cikin tsananin jin daɗin Ramadan da ya hango su ya nufe su da sauri tare da cewa, "Alhamdulillah, yau gidanmu zai cika da farin ciki." Ya kare maganar yana rungume Hamma Rayyan ɗin nasa. Shi kuwa Rayyan gyara riƙon da ya yi wa hannun Janna ta yi tare da ɗan buɗe ƙeyar Ramadan da hannunsa ɗaya ya ce, "Rawan kai ko Riyam Nasira ya koya maka halinsa." Sai kuma ya yi sauri ya saki hannun Janna tare da zuwa ya runguma Baba Maudu da yake ta murmushi mai cike da jin daɗi. Shi kuwa Ramadan runguma Dr. Suleiman ya yi tare da cewa, "Kai, alhamdulillah, Hamma Rayyan, ka min gatan duniya da ka dawo da Dr. Suleiman, zan samu damar cin amarci na son raina. Akwai mai kula da asibiti. Kai, na ji daɗi na, insha Allah hutun wata 3 za ku bani ko Hamma Rayyan?" Harara Rayyan ya watsa mishi, shi ko bai ma kula ba. Sai saurin saki Dr. Suleiman ya tare da dawowa gaban Jannat. Gyara tsayuwarsa ya tare da cewa, "Oh Hamma Rayyan, wannan balarabiyar fa, kai mai anta, lalle Masko ta amshe ki, wannan kyau haka." Da sauri yayi dan tsalle tare da jiyowa jin an dan mara ƙeyarsa. Ganin hammansa ne ya sa shi sakin dariya. Rayyan kuwa cikin mutuntaka ya ce, "Haba Mauɗo, anya kuwa ba za a fasa auren nan ba sai bayan sallah? Kada fa Ramadan ya yi ta zurma azuminsa." Ya yi maganar kamar su ɓatar baki, kuma abu ne da ke ransa. Shi kuwa da sauri ya ce, "Ai Hamma Rayyan, aniya bi aniya." Tana fitowa falon suna shigowa cikin sassarfa Janna ta nufe ta tana cewa, "Oyoyo mami, I miss you so much, mami." Ta kare maganar tana faɗa jikin mami cikin jin daɗi, ita ma mami cike da tarin farin ciki ta rungume ta tsam a jikinta. Tare da cewa, "Alhamdulillah, ɗiyata ta dawo lafiya. Jannat, ni ma na yi kewarki matuƙa." Shi kuwa Rayyan da sauri ya isa gaban Abba da ke zaune bisa kujera, zama ya gefensa tare da ɗaura kansa bisa cinyar Abba. Da tun jiya yake jin bugun zuciyarsa na tsananta. Hannunsa ya sa a kasan shi yana shafawa tare da cewa, "Sannu Rayyan, barka da isowa lafiya." Ramadan kuwa idanu kawai ya zuba musu ganin yadda suke cike da farin ciki. Hadi da Ari kuwa jakunkunan su suke ta shigo da su suna ajiye su a tsakiyar falon. Cike da so da kulawa mami ta ɗan daga Jannat a jikinta. Cikin tsananin jin daɗi ta ce, "Masha Allah ɗiyata, kin yi kyau, wannan farin haka ko Larabawa sai haka." Cike da kunya Jannat ɗin ta rusuna gefen Abba tare da cewa, "Abba, ina yi ne?" Cikin tarin kulawa ya ce, "Lafiya lau 'yar albarka, Ubangijin talikai ya yi wa rayuwarki albarka." Cikin jin daɗi ta ce, "Amin ya Allah Abba na." Shi ko Rayyan wani irin kallo mai wurin mancewa ya yi mata, kana ya dawo da kallonsa ga Abba da ya tsare sa da ido. Cikin ɗan yanayin kunya ya ce, "Abba, ni fa baka yi min addu'a ba." Cikin sakin murmushi ya ce, "Allah ya muku albarka, amin," suka ce baki ɗayansu. Mami kuwa jawo hannun Jannat ta yi ta ijiye gefen ta tare da cewa, "Kun yi sallah ko?" Kai Jannat ɗin ta jinjina mata, haka yasa ta ce, "To mu je dining table kawai diyata, mu je ku ci abinci. Har da miyar ki na yi muku, na san kuna son ta." Cikin jin daɗi ta ce, "Ayya, sannu da aiki mami." Shi ko Rayyan kai ya jinjina mata alamun yana zuwa. Ramadan kuwa bin bayan sai ya tare da cewa, "Allah sarki Riyam Nasir, yau za a yi babu shi. Gobe in ya zo zan yi masa nasa ai." Jannat ta faɗa tana zama kan kujerar da mami ta ja mata. Shi ma Ramadan zama yayi. Ita kuwa mami hannu ta sa ta buɗe kular da ta cika musu da miyar kasan da ya sha kayan haɗi. Ramadan ya ja numfashi saboda kamshin turaren da ya dake su. Jannat kuwa da sauri ta sa hannunta ta toshe hancinta saboda wani irin tashi mara daɗi ta ji madadin kamshi. Murmushi mami ta yi tare da cewa, "Kai kaga banda fa kai a miyar nan ta ɗiyata ce." Ta kara maganar tana yi wa Jannat kallon mamakin yadda ta toshe hancinta da hannu ɗaya. Turo mata kular ta yi gabanta, hakan ya sa ta tururin ya buge ta. Wani irin yunƙurin amai da kakarin amai da ƙarfi ne ta je na taso mata daga can cikin cikinta. Warin miyar ya cika mata hanci, hakan ya sa ta sa hannunta duka biyu ta toshe bakinta da hancinta da masifar ƙarfi. Da sauri mami ta ce, "Yaya dai Jannat?" Kai ta fara jujjuyawa tare da miƙewa tsaye da sauri. Tuno wani irin fitinannen yunƙurowa ya fara zuwar mata. Da sauri ta isa gaban washing hand da ke dining area ɗin. Da sauri ita ma mami ta bi bayan ta cikin tashin hankali ta ce, "Subhanallahi, Jannat amai." Ina babu magana sai yunƙurin amai da kakari take yi da ƙarfin ƙarfi. Da sauri shi ma Ramadan ya miƙe tare da cewa, "A Hamma Rayyan, amai fa take yi." Rayyan da ke falo kusa da Abba kuwa da sauri ya miƙe a tsaye ya nufe su yana cewa, Amai kuma? Ragowar maganar ya tsaya a bakinsa ne ganin Mami na tallabe da kafaɗin Jannat ɗin. Ita kuwa Jannat sai kakari da yunƙuri take yi tana ta sheƙa amai. Lemun da ta sha a cikin jirgi duka sai da ta amayar da shi. Amai take tamkar za ta amayar da 'ya'yan hanjinta. Amai ne irin na masu ƙaramin ciki. Cikin tsananin tashin hankali da ruɗani ya iso gare su, tare da sa hannunsa ya jawo ta jikinsa yana mai cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Janna, me ya same ki?" Karkarwa jikinta yake yi kamar za ta zube ƙasa, kana ga yunƙurin ya tsaya. Wata iriyar fitinanniyar zufa ce mai ƙarfi ta keto mata. Har yanzu kakarin take, amma aman ya ƙi zuwa. Da sauri ya rungume ta a jikinsa, bayan ta ya fara shafawa tare da cewa, "Ya salam Janna, me ke damun ki? Gaya min." Narkewa ta yi a jikinsa don gaba ɗaya ƙarfinta ya tafi, ji take yi kamar za ta faɗi. Ramadan ne ya ja musu kujera tare da cewa, "Amma, zaunar da ita." Cikin tarin damuwa ce, "Ramadan, za ta faɗi. Kaga ba fa yadda take yi. Please ka duba min ita. Abba, zo ka ga yadda take yi fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Janna." Yayi maganar cikin raunatacciya kuma gigitacciyar muryar da ta sa Abba zuwa da sauri. Gaba ɗaya ya gigice, ita kuwa har yanzu yunƙuri da kakarin aman take yi gwanin ban tausayi. Cikin damuwa Abba ya ce, "Subhanallahi, Rayyan, waje ta. Jannat, mai ke damun ki? Ramadan, maza ɗauki akwatin taimakon gaggawa." Da gudu Ramadan ya nufa site ɗinsu. Mami kuwa da sauri ta kamo hannun Jannat ɗin tare da cewa, "Inna lillahi, Jannat, ki yi magana, mai ke damun ki? Gaya min." Cikin azababban kakari da yunƙurin da take yi ta nuna wa Mami miyar kasan da take tururi har yanzu ta ce, "Mami, a rufe miyar nan, wari yake yi." Cikin tsananin mamaki Mami ta rufe kular tare da cewa, "Jannat, wari kuma?" Wani dogon numfashi ta fara ja mai tsawo jin an rufe miyar, ta fara jin sauƙin tururin da ke shiga hancinta. Cikin sauke numfashi ta manna bayanta da jikin Rayyan ɗin tana mai mai da numfashi. Kai Mami ta jinjina tare da sauke numfashi a hankali ta ce, "Rayya Jannat, sannu. Rayyan yanzu haka take fama da amai." Kan shi ya jujjuya mata yana mai sharce mata zufar da ke goshinta ya ce, "A'a Mami, ni ban taɓa ganin tana amai ba." Gyara zamanta ta yi still da idanuwan tana kan hancinta. Dawowar Ramadan ne ya sa Abba ya ja baya tare da cewa, "To gaskiya mu je asibiti kawai zai fi." Cikin sauke numfashi ta ce, "A Abba, aman ya tsaya ai, ba matsala." Ta yi maganar cikin rauni da kasala. Cikin kulawa Abba ya ce, "Anya kuwa Jannat?" "Da gaske ba na jin komai, Abba." Shi kuwa Rayyan juya kujerar ya yi ta fuskanci washing hand baby ɗin cikin yanayi mai cike da tsantsar kulawa. Ya wanke mata hannunta da bakinta, sai kuma ya tare ruwa ya sa mata a bakin. Kuskure bakinta sai kana ya wanke cikin wurin, sannan ya juyo kujerar kan tebul ɗin. Ganin abin nasa azimin ne ya sa Abba juyawa ya koma falo. Ramadan ko da yanzu ya iso, cikin kulawa ya ce, "Aman ya tsaya?" Murmushi Jannat ta tare da cewa, "Eh, ya tsaya, zo ka ci abinci." Cike da mamaki duk suka zauna suna sai suka sa ta a tsakiya suna kallon yadda take sauke numfashi. Cikin kulawa Mami ta ja flask ta ɗauka mai ɗan girma. Kunun gombawa ta tsiyaya cikin sakana ta miƙa mata. Da sauri ta amsa tare da kai kwaf ɗin bakinta don wani irin masifaffen kwaɗayin kunun ta ji, wanda a take yawun bakinta ya tsinke. Limshe idanuwanta ta yi saboda jin daɗinsa. Da sauri Ramadan ya balla maganin amai ƙwara ɗaya ya miƙa mata. Ba musu ta amsa ta haɗiye shi saboda ta ji azabar kakarin ya sa ta yin laushi. Shi ko Rayyan gaba ɗaya ya gaza yin komai sai kallon ta yake cike da mamaki. Shi kansa sai yanzu yake ganin wani irin matsanancin farin da ta yi, har wani yale yale ta yi. Ko dan a can yana ganin Turawa ne yasa bai ga tsananin farinta ba, ko kuma dan yanzu Mami da ke ba fara sosai bace ba na kusa da ita, ko ma dai menene, farinta yayi yawa, yayi kama da na masu ɗanyen jiki. Ita kuwa Mami plate ta ɗauka, pepper chicken ɗin ta zuba masa tare da soyayyen Irish kaɗan, sai kuma ta haɗa masa tea mai zafi. Jan plate ɗin yayi gaban shi jin Mami na cewa, "Ungo, maza ka ci, ku je ka duba ta a asibitin." Fork ya ɗan ɗauka tare da soga tattausar tsoka da Irish, kana ya nufi bakinta da shi. Da sauri ta jujjuya mashi kai kana ta ce, "A'a, ni fa kunun nan ya ishe ni." Ta kare maganar tana toshe hancinta. Haka ko aka yi, duk abin da aka ce mata gashi sam ta ƙi. Ramadan ko juyawa ya dawo falo don mai da kaya a aikinsa. Abba ne ya nuna masa jakunkunan da sunan Rayyan ke riƙe a kai ya ce, "Kai masu masaukin su." Ba musu ya ɗauke su. Yana saukowa kuma Abba ya nuna masa na Jannat ɗin tare da nuna mishi ɗakinta. Haka ko aka yi, ya ɗauka ya kai su. Kana ya wuce dining area. Suka ci abinci. Suna fitowa falon Mami ta kalli Jannat tare da cewa, "Shiga side ɗinki ki samu ki ɗan watsa ruwa, zaki ji ƙarfin jikinki." Ta kare maganar tana nuna mata ƙofar ɗakin nata. Haka yasa Jannat ta nufi inda ta san nan ne ɗakin ta. Shi kuwa Rayyan ido ya zuba wa Mami. "Wai me kake kallon ta haka?" Abba ya faɗa a cikin tsare gida. Shi kuwa Rayyan cikin kwaɓa fuska ya ce, "Babu," yayi maganar kamar wani abin tausayi. Ita kuwa Jannat a hankali ta fito bathroom ɗinta Cikin yanayin kasala, tana mamakin abin da ya sa ta amai da kuma sauyin da ta samu a jikinta tunda ta yi aman take jin ta wata iri. A haka dai ta yi ta ɗan shafa mai, kana ta sauya kaya, sannan ta kuma fitowa. Duk suna falon sai Abba da ke can wani waje wajen Baba Mauɗo. Hira suke yi cike da kewar juna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗinku. Wannan kamfanin namu mai suna Mirabi Herbs, wato kayan mata. Kamfani ne da ya zo muku da abubuwa iri daban-daban. Muna da tsimin mallaka wanda muke kira da tsimin lahaula. Tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa nuna jin daɗinsu, kana kuma ba sa samun gamsuwa da su. Ina matan da suke da ƙarancin ni'ima, kana kuma suke da ƙarancin sha'awa, domin wata macen takan cewa sai mijinta ya fi sati 2 ba tare da ya neme ta ba. Tsimin lahaula tsimi ne da zai biya miki buƙatar ki, ki samu gamsuwa 100% da mai gidanki. Kana kuma shi ma mai gidanki ya samu gamsuwa da ke 100%. Kuma har in dai kika sha wannan tsimin yana ƙara miki daɗi, sannan kuma da zarar namiji ya fara amfani da ke, shi ma yana ƙara masa ƙarfi da zai iya gamsar da ke 100%. Ina matan da gabansu yake bushewa a lokacin da mijinsu yake saduwa da su. Ina matan da suke da mazaje masu tsananin buƙata, kuma sannan ba sa iya biya wa mazajen nasu buƙatarsu. To ki yi amfani da wannan tsimi mai suna tsimin lahaula, domin yana sauƙarwa da mace cikakkiyar ni'ima. Akwai matan da suke cewa kwata-kwata ba su san daɗin namiji ba. To uwar gida, ki gwada wannan sirrin tsimin. Sihirtaccen tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka da itatuwan mallaka iri daban-daban. Kana kuma aka sarrafa shi da rubututtuka kala-kala na sirrikan mallaka. Tsimin lahaula tsimi ne na mallakar gado. Za ki mallaki mijinki ne ta hanyar kwanciyar aure. Ki sarrafa shi yadda kike so, kana kuma babu wata ‘ya mace da mijinki zai kusanta a duniya ya ji daɗinta idan ba ke ba. Idan har kuma kina da kishiya, kika yi amfani da wannan tsimin mai suna tsimin lahaula. Kada ki wulaƙanta kishiyarki, sannan kuma kada ki bari mijinki ya wulaƙanta kishiyarki domin ganin kin same shi a tafin hannunki. Sannan shi dai wannan tsimin idan har mace ta yi amfani da shi baya karyewa, wato baya fita a jikinta har sai ta haihu. Sannan shi dai wannan tsimi mai suna tsimin lahaula ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanenmu na Saudiya, America, France, Germany duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Da haka ga masu buƙata za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Na gode.